Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata mazaunan Saudiya gabaki ɗaya ku. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci da fatan kowa da kowa yana lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, amin. To, ni dai sunana Hauwa'u, kuma ni 'yan Najeriya ce, amma yanzu haka a bisa ƙaddarar Ubangiji ina Saudiya zaune. To, ni dai a nan gurin shawarar da zan bada ɗaya ne, ‘yan uwana mazauna Saudiya. Shi wannan duk ba wani abubuwan da za mu zauna mu ta tada hankali ba ne a kan shi, wai don an zage mu an ce mu karuwai ne ko mu wanke-wanken gidan Larabawa muke ko ma dai me muke yi. To wannan ba abin tada hankali ba ne, tunda mun san cewa duk irin sharrin da ake yi mana a yanzu ba a kanmu kaɗai ne aka fara yin shi ba. Kuma ba mu kaɗai ba ne muka fara zaman Saudiya, tun iyaye da kakanni sun zauna Saudiya kuma su ma haka aka musu. To don haka abin da ni shawarar da zan bada a nan guri mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Dama ita rayuwa aka ce inda ranka ka sha kallo, ba abin da ba za ka ji ba kuma ba abin da ba za ka gani ba. To don haka ni dai haƙuri nake ba mu gabaki ɗaya, mu yi haƙuri mu saka cimar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu haƙuri ba komai wata rana sai labari. Duk abin da aka yi haƙuri da shi to komai zai wuce, zai wuce kamar ba a taɓa yi ba. Kuma su da suke mana wannan kallo da sauransu, muna zuwa muna waye muna waye, halal ɗinmu muke nema. Kowa ya sani, har wanda yake Najeriya ma ya san cewa halal ɗinmu muke nema. Kawai dai ita rayuwa ne, in an so a ci zarafinka, a zage ka, a yi maka waye, sai a ce ko kana nan kana wannan. To ita rayuwa ai imani ba a goshi yake ba, kuma ba rubutawa ake a fuska a ce wane mai imani bane, wane mara imani ne. Kuma duk abin da mutum ya ga zai yi, shi ya ga zai iya. In ka yi na kirki dan kanka, in ka yi na ƙwarai ma dan kanka, in ka yi na sharri dan kanka. Duk abin da kai kanka za ka yi wa. To da haka ni wannan baiwar Allah da ta fito ta zazzage mu, ta zazzage mu, ta zazzage mu, ba wani abin da zan iya ce mata, sai dai in ce mata mun bar ta da Allah. Dan ba wani abin da ya cancanta a maida mata da martani ma waye waye waye, kawai a barta da sarki mai kowa mai komai, shine zai isar mana, shi zai saka mana. Kuma shi Allah da ya ƙaddare mu da mu zo mu sha ruwan Saudiya, mu yi mu'amala da Larabawa, mu zauna a ƙasansu, ba mu muka umarci kanmu da wannan shawarar ba. Wata ma ko mafarki ba ta taɓa yi nan za ta zo Saudiya ba. Kuma sai gashi a bisa ikon Allah, Allah ya ƙaddara mata sai ta zo, kuma sai ta yi cakuɗeɗeniya da su, kuma sai ta zauna ƙarƙashinsu. Don haka wannan ba wani abu ne. Kada wannan abun ya dame ku 'yan zaman umara, kada ya dame mu. Neman halak muke yi. Dan duk wanda ya mana wata kalma ya ce wai gashi gashi gashi, mu dai mun san abin da muke. To don haka in ka san me kake yi, wannan abun ma ba zai dame ka ba. Ba zai taɓa ɗaga maka wani hankali ba, saboda ba a kanmu aka fara zagi ba, kuma ba a kanmu za a ƙare zagi ba. Kuma zagin nan a misali aka ce Bahaushe ya ce an zagi zogale ma ta toho, bari ɗan adam. Mu waye da ba za a zage mu ba? To don haka ina mai ba mu shawara dukkan mu gaba ɗaya mu ɗau haƙuri da dangana. Duk wanda ya haƙuri wallahi zai ci ribar haƙuri. In kai haƙuri za ka ci ribar haƙuri. Kuma dama aka ce wai hassada ga mai rabo taki. To ai mutum ma bai gane shi waye sai ana mishi irin haka. Hassada ce ba wani abu ne. Ina ji ɗazu wani ɗan uwana ya fito shi ma ya wani voice, wallahi Allah ya mai albarka, abin da ya faɗa haka ne. Ya ce duk wanda yake zaune a Umara, wallahi tallahi yake zaune a Saudiya, yana da imani 100%. Saboda a misali za ka zauna kuɗin nan ko su kenan maka.
Ko ba ka da ko sisi, ɗan uwanka zai ɗauko maka waya ce kana yi ana cikin wani hali, wallahi haka za ka ɗauka ka ba shi kuɗin nan, saboda kai shi kana taimakon, kana tunanin a misali shi ba shi da shi, bai da hanyar da ya samu, kai ko gani kake in ma ka fita Allah zai baka hanyar da za ka samu wasu. Amma ba abin da ake cewa mutunci sai yan zaman Saudiya kaza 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 kaza. To Allah ya fi kowa kuma Allah ya fi su. Haka mu nan zan iya cewa ni a matsayina na wanda nake yanzu a ƙasar Saudiya, in masu shirwa ne masu mana wannan zagin, Allah ya shirye su. In ba masu shirwa ba ne, Allah ka san yadda za ka yi da su. Kuma ni dai na bar su da Allah. Allah shi ne zai yi sakayya, kuma shi ya san daidai, shi ya san baɗini, shi ya san zahiri. Ta yaya ma za a ce kana zaune gidan Balarabe, wai a ce wani wai wanke-wanke menene? To ai wanke-wanke ma alhamdulillah. Naga a Najeriya ma a misali, in baka da shi kana zuwa ƙasan wani mai kuɗi ka zauna ka ci arziki, nawa aka yi. To bare kuma ka tako ka zo Saudiya. Shi neman kuɗi duk inda yake ba haramci a ciki. To Allah ka ƙara rufa mana asiri, Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu ikon da za mu riƙa furta alkhairi, mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru. To wannan harshen namu, ya Allah, ala kulli halin Allah ka ba mu ikon furta alkhairi a bisa ƴan uwanmu. Allah, wani makamancin sharri wanda zai fito daga bakinmu, ya Allah ka ba mu ikon mafarta shi, wanda har za a zo a ta wani tsagwanata shi. Ya Allah ka ba mu ikon mafarta sharri, Allah ka ba mu ikon mafarta alkhairi, kuma Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ita kanta Saudiya wata rana ba wata ran ba ne, ba wai mun zo zama ba ne dindindin. To amma shi komai yana da iyaka, aka ce banda ikon Allah. To wata rana sai dai kaga aka ce ko ba rayuwa, ko kuma wata rana sai dai mu koma Najeriya muna ba da labarin cewa mun yi zaman Saudiya, saboda yanzu kafin mu zo dubun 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 mu sun zo, yanzu ga suna suna ba da labari, wasu ma sun bar duniya, wasu kuma sun bar Saudiya. Haka rayuwa take. To Allah ka iya mana, Allah ka shige mana gaba, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalama ƴan uwana, ne muku fatan alkhairi.